Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar da zan aura, kashi na shida. Malam ya ci gaba da cewa, amma duk da haka zan yi bakin ƙoƙari na, ke dai abin da nake so da ke ki yi haƙuri komai kika ga yana faruwa har mu samu cikar burinmu. To shikenan malam, na barka lafiya, cewar Anti Dija. Anur paper ɗaya ya rubuta bayan ya fito daga exams hall. Bishiyar da Abida ke zama ya zauna, ya fiddo lemo daga cikin jakarsa, ya buɗe ledar da Abida ta sa masa, ya ga spring rolls ne da samosa. Murmushi yayi tare da faɗin, "Caring angel." Zai fara ci kenan wayarsa ta yi ƙara, ajewa yayi ya ɗau wayar. Kakansa ne. Cikin murna yayi masa sallama. Bayan sun gaisa yake tambayarsa ya jarabawar nan. Ya faɗa wa kakan ya fito daga fefa ta farko. Fatan alkhairi ya masa, sannan ya tambayi ranar da zai zana ta ƙarshe. Anur ya faɗa masa ranar. Kakan ya ce masa yana nan tafe, kafin ranar zai zo ƙasar, ya ji wani university yake so a nema masa. Anur ya yi murna sosai tare da yi wa kakan nasa godiya. Cikin farin ciki suka yi sallama. Fasa cin snacks ɗin yayi, sai ya je gida. Mustapha ya yi wa waya ya zo ya ɗauke shi. Baban su Abida ne zaune a ƙofar gidansa kan wata farar kujera da rediyo a hannunsa, yana jin labaran ƙarfe 8 na dare. Wani mutum ne ya yi sallama, hannu ya miƙa masa suka yi musabaha. Tashi ya leƙa cikin gida, ya umarci Salim yaron Anti Dija ya kawo kujera waje, yana da baƙo. Bayan ya zauna suka sake gaisawa da baƙon, ya ce, "Sunana Malam Mudi na unguwar Hayi." Baba ya ce, "Allah sarki, ai na san ka, kai ne kai ba ɓoyayye ba ne, sannan matata Dija ta ce tana zuwa ɗaukar karatu wajen iyalinka. Ƙoƙarin da kuke Allah ne kaɗai zai iya biyan ku." Salim na shiga cikin gidan Dija ta tambaye shi waye baƙon da ya zo wajen mahaifinsu. Faɗa mata ya Malam Mudi ne wanda take aiken su wajen shi. Mayafi ta ɗauka ta yi waje, samu ta yi ta ɓoye a wani waje mai duhu inda za ta iya jiyo maganar su. Malam Mudi ya ce, "Abin da ya kawo ni wajenka shine yaron wajena Umaru ya ga yarinyar wajenka, ya ce sunanta Abida, yana son aurenta. Abin ya min daɗi don ya nemi auren gidan mutunci, don haka da ƙarfin gwiwata na zo neman wa ɗana Umaru yarinyar wajenka Abida. Idan ka amince, bana so a wuce sati 2 ba a ɗaura aure ba. Na baka hakan ne ma don ka samu damar yin bincike a kanmu." "Haba akramakallahu, ai kai ba sai an ma yi bincike a kanka ba, an san ka sosai, don haka na baku auren ‘yata Abida. A kowane lokaci kuka shirya, ni ma na shirya." Malam ya ce, "Alhamdulillah, tunda ma ba batun ai bincike, sai a maida shi sati mai zuwa." Baba ya ce, "Ka sanar da jama'ar ka ɗaurin auren ranar Juma'a bayan an kammala sallar Juma'a a masallacin unguwar nan." Anti Dija da ke ɓoye cikin duhu ta ɗaura hannu a ka ta ce, "Na shiga uku, ya san ba zan yarda ba." Abida na shigowa falo, kicin ta nufa. Ganin Anti Hadiza ba ta kicin ɗin, sai ta tafi ɗakin su ta duba. A zaune ta sami Anti Hadiza tana linke kayan wanki. Bayan sun gaisa ta ci gaba da taya ta linke kayan. Anti Hadiza ta tambayi Abida dalilin dawowar su, ko kwana ba ta yi ba. Nan ta bata labarin abin da ya faru har da dawowar su, ba abin da ta ɓoye mata. Anti Hadiza ta tausaya mata tare da bata haƙuri. Abida ke tambayar Anti Hadiza dalilin rashin lafiyar su, ko sun canza ra'ayi nan. Nan ta faɗa mata yadda suka yi da Hajiya akan ta ba su ko rabin kuɗin aikin su ne sun yafe sauran, amma ta hana, ta ce dole sai wata ya cika za ta ba da, sai dai in tafiya za su yi su tafi su yafe duka. Wannan dalilin ne yasa suka haƙura sai zuwa ƙarshen shekara. Lokacin sun ƙara tara wasu kuɗin da zai ishe su sana'a idan sun koma garin su, tunda baban mijin natan ya haƙura ya bar su su zauna. Shekarar ma bai fi wata 4 ya rage ta ƙare ba. Cikin murna Abida ta rungume Anti Hadiza tana godiya ga Allah. Fitowa suka yi daga ɗakin su Anti Hadiza, kicin suka nufa domin lokacin girki rana yayi. Sun zo tsakiyar compound ɗin motar su Anur ta shigo ta yi parking. Abida ta ce wa Anti Hadiza ta yi gaba, ga ta nan zuwa. Tana so ta yi magana da Mustapha. "Sai kin taho," Anti Hadiza ta faɗa, ta bar wajen ta nufi kicin. Anur ne ya fara fitowa ɗauke da school bag ɗinsa, uniform ɗin nan tsaf da su kamar yanzu ya saka. Ƙarasawa ta yi bakin motar tana jiran Mustapha ya fito. A nan gefen ta biya wuce, ko kallon inda take bai yi ba. Mustapha na fitowa tun kafin ya rufe motar ta ce tana son magana da shi. Jingina ya jikin motar yana karkaɗa makullan motar da ke hannunsa. Sai da ya minti kusan 3 sannan ya ɗago ya kalle ta tare da faɗin, "Bismillah, ina sauraron ki." Abida abin ya mata ciwo, wai suna matsayi iri ɗaya a gidan nan amma yake mata wannan disgin da ko Annur bai isa yi mata hakan ba. "Ke nake sauraro, kin yi shiru." "Ina da uzuri," ya faɗa yana duba agogon da ke ɗaure a jikin hannunsa. Sai a sannu Abida ta dawo daga tunanin da take. Cikin maganar ta mai nutsuwa ta ce, "Jiya lokacin da na yi baƙo, ka ce masa wai ni ce matar da zaka aura ko?"
Eh, an yi haka, cewar Mustapha. Ina neman ƙarin bayani domin na san tun da muke tare da kai a gidan nan kalmar so bai taɓa shiga tsakanina da kai ba. Gaisuwa ce kaɗai tsakanina da kai, cewar Abida. Murmushi Mustapha ya yi sannan ya ce, ni ma ban san cewar ina son ki ba sai da na ga wani a tare da ke. Sai na gane ke ce matar da zan aura. Don haka kar ki sake kula kowa, don duk wanda ya zo haka zan faɗa masa. Yana gama maganan faɗin hakan ya yi tafiyarsa. Da ɗan guntun tsaki ta bi bayansa har ya shige ɓangaren su na maza, ta san ba halin binsa ciki. Tana shan gabansa ta tsaya tana mai da numfashi, shi ma tsayawa yana kallon ta cikin mamaki, bai yi zaton za ta biyo shi har nan ba, kuma baya son ta ƙure shi. Sai da ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, idan kuma bana son ka fa? Kai tsaye ce, sai ki koya bayan mun yi aure. Kafin ta yi magana ya zagaye ta ya shige cikin part ɗinsu na maza masu aikin gidan. Tsugunawa ta yi a wajen ta soma kuka sai da ta yi mai isa ta sannan ta tashi ta tafi ɗakinta. Anti Jida tana kuka tana surutai kala-kala ta koma cikin gida. Malam Mudi ya ce, kamar magana nake ji cikin duhur can. Baba ne ya ɗau fitilarsa ya haska wajen ba kowa, don lokacin tuni Anti ta bar wajen. Ba kowa, ina ganin ko rediyo ka ji, mantawa ne ban kashe ba muna magana. To shikenan, Allah ya ba mu alkhairi, cewar malam. Nan suka yi musaba ya tafi, shi kuma baba ya ɗau rediyonsa ya shiga gida. Salim ya tura ya ɗauko kujerun da suka zauna. Abida kwance akan katifarta, abin duniya ya biya ishe ta. Tunani take ta samu mutum mai nagarta za ta aura, amma su Mustapha suna so su mata hassada. Ya fi so ta aure shi su ci gaba da zama a gidan Hajiya suna fuskantar wulakanci, su haifi yara su ma su taso cikin bauta. A ɗaya ɓangaren kuma wancan yaron da bai tafasa ba yake neman ƙonewa. Me ya sani a fannin aure da zai riƙe iyali? Yara sun ɓaci da soyayya tun kafin lokacinsu. Gaskiya ba komai ba ne ya ja haka, ganin makarantarsu ne cike da 'yan mata. To ba ga Sajida ba ma, yarinyar nan da hankali kuma ya bata shekara ɗaya. In dai shekarunta da ta faɗa mata da taɓa faɗa mata gaskiya ne, amma sai dai ita da ya raina. Ya zama dole ta amince wa Teacher Ahmad tun kafin ta samu matsala, bari ya zo gidan anjima. Tashi ta yi da niyyar fara shirin ta bar wajen tarbar Teacher Ahmad, amma sai ganin Anur ta zaune a gefen katifarta. Cikin sauri ta janyo ɗan kwalin da niyyar ɗaurawa, sai kuma ta fasa, gani in tana haka ma zai yi tunani shi ma ya girma ya kai namiji har ana ɓoye jiki don shi. Cikin haɗa fuska ta ce, ka san dai ba kyau shigowa mutum ba sallama ko? Ɗauke kallon sai daga gare ta ya ce, na yi sallama sau ba adadi amma shiru baki amsa ba, ni kuma na yi zaton baki nan sai da na shigo na ganki shine na zauna jiran ki ki gama tunanin. Tambayar sa ta yi me yake buƙata, ya ce mata yunwa yake ji. Sai lokacin ta tuna ai bata yi musu girki ba. Kallon shi ta ce, dan Allah ka yi haƙuri, bari na je na dafa ko abu mai ɗan sauri ne, na manta ban yi mana girki ba. Akwai snacks a fridge ɗin, ko na sa maka shi a oven yayi zafi sai ka ci kafin na dafa abincin. Ok, ya faɗa yana zaune wajen bashi da niyyar tashi. Ki sa hijab ɗinki, kar ki fita a haka. Kamar ba shi ya maganar ba ya ci gaba da danna wayarsa yana murmushi. Wayyo Abida, kamar ta ɗaura hannu aka ta ihu don takaici, cikin fushi ta ce, ai ni kaf gidan nan ban ga namiji ba, duk mata ne da ƙananan yara. Ran Anur ya yi masifar ɓaci, amma sai ya shanye har ta gane ta yi farin ciki. Sai ya ce, oh really? Cikin sauri da taku irin na jajirta ya nufo ta, da gudu ta buɗe ƙofar ta fice. A tsakar gida ya same ta tana zaune akan tabarma, har za ta masa maganar sai ta yi tunanin zai gane tana masa laɓe, don haka sai ta yi shiru. Gyara murya yayi sannan ya ce, DJ, na sa bikin Abida nan da sati mai zuwa, don haka zan aiki Salim ya ciro kuɗi a banki gobe, sai ki fara sayayya duk abin da ya kamata a saya. Babu alamun damuwa tattare da Anti Dija, Allah ya sanya alkhairi ta masa, sannan ta ce sai ya saki kuɗi sosai saboda sayayyar sauri ce. Baba ne ya ce, abin da zan bayar na san zai isa, ni zan shiga daga ciki, bacci nake ji. Sai da safe Salim ya yi masa sannan shi ma ya wuce nasu ɗakin. Ɗakin Anur ta fara zuwa ta ɗau snacks sannan ta wuce kicin, tana shiga ta ga mutum a kicin ɗin. Mai gyara gas ne da ke faman aikinsa, bai san ta shigo ba, kafin ta yi wani yunƙuri ta ji an janyo ta da ƙarfi ta fito waje. Anur ta gani fuskar sa har ja take saboda ɓacin rai, hijab ya miƙa mata, ba musu ta amsa ta saka. Ta jiyo za ta koma kicin ɗin, ya kamo hannunta ya jasa suka tafi. Suka haura kan stairs. Yanda yake janta ya mantar da ita Annur ne ya riƙe hannunta har sai da suka shiga kicin ɗin sama sannan ya sakar mata hannun. Kallonsa kawai take ba tare da ta ce masa komai ba, sai da ya saita kansa ne ya ce, sai da na ce kar ki fita haka amma baki ji ba, saboda ni kin raina ne, duk girkin da zaki yi ki yi shi a nan kicin ɗin. Abinda Abida ta ce, Hajiya ta hana mu amfani da kicin ɗin sama. Ni kuma na ce ki yi amfani da shi, Anur ya faɗa sannan ya fita. Anur ɗakin sa ya koma ya kwanta ya yi shiru yana tunani. Allah ya kawo masa lokacin da zai nuna wa yarinyar nan kuskurenta. Da sauran Abida take aikin tana fatan Allah ya sa kar Hajiya ta zo ta same ta a kicin ɗin. Bayan ta kammala ta haɗa masa kofi sannan ta kai masa. Ko kallon ta bai yi ba ta ajiye masa ta juya cikin sanyin jiki tunani farranta. Washe gari kamar yadda ta saba, bayan ta yarda da sallah ta yi wanka ta shirya, fitowa ta yi bata ga kowa ba sai motar da aka fito da ita. Tana koma handle ɗin motar ta ji ya buɗe. Shiga ta yi ta zauna suna jiran fitowar Mustapha da Annur. Kusan a tare suka zo bakin motar. Mustapha ya miƙa wa Annur hannu suka yi musabaha sannan kowa ya buɗe ɓangarensa. Zama suka yi, Mustapha ya tada motar, mai gadi ya buɗe musu gate suka fice daga gidan. Yadda Mustapha ke masa yana amsawa sama-sama, hankalinsu sam baya bai kawo kan Abida take zaune a seat ɗin baya ba. Suna tsaya a school compound Annur ya sauka kafin ya rufe marfin motar, Abida ta buɗe ta sauko. Binta suka yi da kallon mamaki, ba su san lokacin da ta shiga motar ba. Annur ya haɗa rai lokaci guda sannan ya ce, "To, bi ta ku koma gida, ba abin da za ta yi a nan." Hira da masoyi abin yi ne Abida ke sa Hira da masoyi abin yi ne Abida, ki same ni a staff room yanzu, kin ji ko? Kai kuma, ya nuna Annur, saura minti 10 a fara paper, ka yi sauri ka shiga class, cewar Teacher Ahmad da ba su san da zuwan shi wajen ba. Kallon warning ya yi wa Mustapha sannan ya wuce ya bar su a tsaye kowa da kalar tunanin da yake yi. Mustapha ne ya yi ƙarfin halin cewa Abida ta shiga mota su tafi. Duk da abin da Mustapha ya yi mata, ta rasa dalilin da yasa take ganin girmansa. Cikin sanyar murya cike da ladabi ta ce masa, "Dan ban minti 2 ina zuwa." Bata jira cewarsa ba ta bi bayan Teacher Ahmad. Annur binta yayi da ido sai da ta ɓace wa ganinsa sannan ya nufi exam hall. Zama ya a wajen zamansa lokacin har an fara paper, wasu ma sun yi nisa. Ba dan kanshi na ja ba da yau Abida ta zubar masa da hadda. Tana shiga staff room kai tsaye table ɗin Teacher Ahmad ta nufa, zama ta yi a kujerar da ke kallon shi sannan ta ce, "Jira nake a gida, jira okay, jira na ake a gida, koma zan yi yanzu. Mu haɗu can ƙarfe 4:30 na yamma." Tana faɗar hakan ta tashi za ta tafi. Teacher Ahmad ne ya ce, "Ki tsaya mana na faɗa miki dalilin rashin zuwa na jiya." "Ba damuwa, an jima idan ka zo sai ka faɗa min," cewar Abida. Ficewa ta yi daga staff room ɗin ta koma wajen Mustapha. Motar ta shiga ta zauna amma tsawon lokaci shiru Mustapha bai shigo ba, don haka ta sake fitowa daga motar don ta ga me ke faruwa. Jingine jikin motar ta gan shi ba shi da niyyar tafiya, zagayawa ta inda yake tsaye ta ce, "Lafiya? Mu tafi mana. Tunda kika daɗe a wajen can ai sai mun jira mai gida Annur ya fito," cewar Mustapha. Abida ta ce, "Yaushe na daɗe? Duka minti nawa na yi? Kawai dai kayi niyyar jiransa ne." Banza da ita amma duk da haka bata haƙura ba sai da ta sake magana ta ce, "Ai da ka san jiransa za mu yi sai ka faɗa min, yanzu idan Malam Ahmad ya fito ya ganni tsaye a nan ban tafi gida ba sai ya zata ƙarya na masa. Yanzu ma sai ki koma, idan kin gama zancen sai ki kawo gida ko?" Cewar Annur da ke bayanta bata san da zuwan shi ba. Bata sake magana ba sai ma komawa da ta yi cikin motar ta zauna. Annur ne ya buɗe seat ɗin gaba ya zauna bayan Mustapha ya shigo yake tambayar sa me yasa ba su tafi ba. Shi kuma ya bashi amsa da cewar aka yi wani uzuri da za su yi kafin su je gida. Bai sake tambaya ba saboda baya son yawan magana. Sai da ya ga sun nufi hanyar airport ne ya kalli Mustapha ya ce, "Daddy ne ya zo ƙasar nan?" Tausayin Annur ne ya sa Mustapha bai ce masa komai ba a'a, shi ma Annur bai sake tambaya ba dan ya san Mustapha na zuwa airport amso sako ko na Daddy ko na Hajiya. Suna zuwa direct waiting area suka zauna a ɗan sun ɗau an ɗan kusan awa 2:30 jirgin bai sauka ba, dama sun zo da wuri ne. Annur tashi ya wajen restaurant da ke airport ɗin ya siyo musu drinks a inda ya bar su a nan ya dawo ya same su zaune. School bag ɗin shi ya buɗe ya ɗauko musu snacks ya ce, "Na san kuna jin yunwa." Mustapha ya sa hannu ya ɗauka ya fara ci har sun kusa gamawa amma Abida bata ɗauko ɗaya ba. Tana can tana kallon jikakkun 'yan gayu da yaran masu kuɗi, a ranta tana tunanin in ba albarkacin aikatau ba da ita da ganin wajen nan sai dai a TV. Lemo mai sanyi Annur ya ɗaura mata akan cinyarta, take ta sauke ajiyar zuciya tare da bin lemon da kallo sannan ta ɗago ta kalli Annur. "Idan kin gama ƙauyancin sai ki ɗauka snacks ɗin ki haɗa da lemon ki ci." Bata kula shi ba ta buɗe marfin lemon ta fara sha, dama yunwa take ji. Turkish Air ne ya sauka, nan mutane suka soma murna, kowa ya tashi ya matsa don tarbar wanda suka zo nema. Abida da Annur na zaune inda suke, ba wanda ya motsa a cikinsu. Mustapha ne ya motsa don neman wanda ya zo ɗauka har mutumin ya zo.
Har mutumin ya zo ya gota shi amma bai gansa ba. An daɗe ba a haɗu ba. Anur na ɗago idanuwansa sai akan wannan dattijon, da sauri ya miƙe tare da faɗin, "What a good surprise, Granny." Yana faɗar haka dattijo ya hango sa. To masu saurare, kar ku manta ku mana subscribing, ku mana like, mu haɗu page na gaba.